Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 53. A ƙarshen kashi na 52 mun tsaya ne a inda Rabi'a ta shigo ɗaki domin hankalinta bai kwanta ba, ta zo duba Ummi. A nan ta ga kanta ya ƙara girma, ta fita ta shaida wa su Inna da su Lubabatu. Suka zo suka duba, inda ake ce mata Ummi ta sake suma domin ba ta numfashi. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da suka lura ba ta cikin hayyacinta, su Jummai suka yi waje da ita a rirriƙe, yayin da Gwaggo Habi ta durƙusa ta ƙara tabbatar da ba suma Ummi ta yi ba, ta koma ga mahaliccinta ne. Ke ma tafiya zaki ki bar mu, Maimunatu? Kalaman da Gwaggo Habi ke furtawa kenan gwanin ban tausayi. Karab a kunnen Rabi'a da su Jummai. Ai ba su san lokacin da ta kubce ta rugo ɗakinta a guje ba. Ta tura su Gwaggo ta rungume gawar ‘yarta tana salati, buɗe idonki Ummi na, kin ji Ummi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ƙara ƙanƙame ta zallar tausayi. Shin abin da na ji da gaske ne? Baba Haladu ne ya shigo a gigice har rawaninsa na kwancewa bai kula ba. Shin ko dai doguwar suma ce? Ke ku ɗauko ta a kai ta wajen malaman jinya a duba ta. Shi ma sambatun yake yi ba shi cikin hayyacinsa tun da ya shigo ya ga gawar ya tabbatar rasuwa jikanyarsa ta yi. Baba Haladu sai ya fashe da kuka kafin a ce kwabo labari ya baza unguwa har gidan Baba Sani. Haruna ya dawo a guje ya shiga gidan ya taras da gawar ‘yar tilan ‘yar tasa a kwance a tsakar ɗaki. Ya ƙwala ihu ya yanke jiki ya faɗi a sume. Baba Sani ko rufe shago bai yi ba ya nufo gidan ya sallama bai jira izini ba ya shiga. Inna Saratu bata zo ba. Sai da ta kira ƙanwarta Inna Halima, Anty Aliya, Hajiya Rahina da su Ubaida da Na'ila. Duk wanda aka shaida wa rasuwar sai ya rikice saboda babu ciwo, babu jin labarin ta yi jinya. Ya mata ba su ji ba. Allahu Akbar. Allah mai iko mai yin yadda ya so a lokacin da ya so domin hakan ya ga ya fi mutuwar Ummi ta taɓa kowa, su Hajiya Rahina da Anty Aliya tare da Ubaida suka yi mata wanka aka haɗa ta kana. Idar da sallar isha'i aka kai ta makwancinta. Allah ya sa ta huta ya sa mai ceton iyayenta ne gobe ƙiyama. Mutane suka shiga tururuwa zuwa gaisuwa tamkar rasuwar babba don yarinyar ta shiga ran mutane sosai. Ashe ba mai zama ba ce. Kuka ya ƙi tsayawa, haka Haruna da ya farfaɗo ya kuma tabbatar da an yi an gama mai ƙarfi ya ƙwace. Rabi'a har yanzu lokacin sai surutu take yi. Ta yi ƙwata ta ce, wai an ce Baba da Haruna suna kuka. Su ne fa suka ƙi yarda a kai ta wajen likita, kukan me za su yi yanzu? Sai Na'ila ta ce, babu dalilin kuka kuwa su da suka so ta mutu tuntuni yanzu dan Allah ya amshi meye na zub da hawaye? Sai su Inna suka yi musu nasiha cewa lokacinta ne ya yi isa ya hana Allah ikonsa. Aka santa ba sai an yi zancen abincin sadaka ba kowanne ɓangare, inda su Inna ba su zauna gidan Baba Haladu ba, gidanta suka yi zauna ana zuwa musu gaisuwa. A London kuwa na tashi sam babu karsashi a tare da ni, jikina a mace. Na tafi makaranta na dawo na kwanta ba tare da na iya cin komai ba. Nan bacci ya ɗauke ni da ƙyar domin gaba ɗaya hankalina ya koma gida. Na rasa dalilin da ya sa tunanin ‘yata ya addabe ni ya tsaya mini cikin zuciyata sosai. Ko domin batun amsota da Uncle ya yi ne? In haka ne, ai na dangana tunda ina rayuwa, saura kwana nawa ne in tafi in ganta. Bacci mai nauyi ya ɗauke ni. El Mu'az ya daɗe tsaye yana kallon matar shi da ke bacci. Ya lura da yadda ta yamutsa zanin shimfiɗarsu da abin rufa tas. Ya girgiza kai alama ce ta wanda bacci ya ɗauke ta da ƙyar. Ya saki ajiyar zuciya sannan ya zauna dab da matashin da ta kwanta a kai. Ya ƙura mata ido na tsawon lokaci cike da alhini da jimamin yadda zai shaida mata mummunan labarin rasuwar Ummi da Al'amin ya kira ya faɗa masa. Shi ma kuma har ya kira su Hajiya Rahina da su Inna ya yi musu gaisuwa kana ya faɗa musu baya gida. Sai ya dawo zai sanar da Aminatu. To gashi da ya dawo yana nazarin ta wace hanya zai Lallausar tafin hannuna ya ji a bayansa ina shafarsa a hankali cikin murya cike da barci na ce, "Ashe ka dawo, me yasa baka tashe ni ba?" Ya shafa kaina tamkar yadda ake yi wa jaririya. Zan tashe ki bayan kina buƙatar hutu? Na yunƙura zan tashi, ya yi hanzarin miƙewa ya kama ni don taimaka min tare da kallon cikina. Ni fa girman ciki. Shin ko dama yakan yi haka? Na yi murmushi, tunda mun ƙi yarda mu duba sakamakon hotunan da aka yi mana na ciki, menene na tsorata? Insha Allahu babu komai. Sai alkhairi, ko da yake ni ma ban taɓa yin ciki haka ba. Gaskiya ga shegen nauyi. Ya kalle ni cike da tausayi, sannu ya furta a hankali. Ai shi ya sa duk ɗan da bai ji ƙan mahaifi. Ina fatan namu su zama masu jin ƙanmu. Me kike so in kawo miki ki ci? Don na tabbatar baki ci komai ba. Yanayinsa ya tabbatar min da abin da yake ɓoye min, saboda ko haɗa ido bai so mu yi, yana ta kaucewa. Zumbur ya miƙe ya nufi kicin, ni kuma na shiga banɗaki na wanko. Na riske shi a falo riƙe da ɗan ƙaramin bowl cike da fruit salad. Yana gani na ya fito ya ajiye kan tebur, ya zo inda nake kama hannuna ya riƙo. Na ɗan jima ina shan fruit ɗin ba tare da ya ƙara ce min komai ba, sai kallon talabijin yake yi. Amma duk wanda ya lura zai gane babu nutsuwa a tare da shi. Wai me ke damun ka ne don Allah? Ya gyara zama, me kika gani? Ya mayar min. Babu nutsuwa a tare da kai, mai sona, faɗa min me yake faruwa? Ko ka yi magana da mutanen gida ne? Ya gyaɗa kai, mun yi waya da mutanen Sokoto. Nan na ga alamun damuwa ƙarara a fuskar shi, nan take na sha jinin jikina. Uncle, wani abu ya faru a gida ne? Bai amsa ba sai da ya matso dab da ni ya kama hannayena ya riƙe. Ya fara magana tamkar yana yi da yarinya mai tsotso. Akwai abin da nake son shaida miki, amma kafin nan ya zama wajibi a gare ni in yi miki nasiha da tunatarwa. Gabana ya faɗi da jin inda ya dosa, amma na kasa furta wata kalma har ya ci gaba. Duk abin da kika gani a duniyan nan fararre ne ƙararre, babu abin da bai da lokaci. Komi na da iyaka Aminatu, kuma shi Ubangiji yakan yi mana abin da ya dace da mu ne. Duk abin da muka ji ko muka gani shi ne alkhairi a gare mu, komin daɗi ko rashin daɗinsa, don haka aka hore mu da haƙuri da tawali'u tare da sanya ƙarfin imani a zukatanmu. Don Allah Uncle, me yake faruwa? Wa muka rasa shin? Haƙurina ya ƙare na katse shi cikin mummunan tashin hankali. Da dangana Aminatu, don dama mai haƙuri ce. Kafin ya furta min ɗaɗɗatan kalmar da bai taɓa furta min kwatankwacinta ba tun da muka yi aure. Ɗazun Al'amin ya kira ya shaida min Allah ya yi wa Ummi rasuwa sakamakon babur da ya buge ta. Sai da na yi jim na tsawon lokacin da ya ɗan rahama ya girgiza ni kaɗan. Na dawo hayyacina sannan na iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah ya sa ta huta, ya sa iyakar wahalar ta kenan uncle. Dama shi ne duk ka daburce tun shigowarka? Ya saki ajiyar zuciya. Na tausaya miki ne Minat, har dai yadda na ga kin sanya ta a zuci cikin kwanakin nan. Na share wasu hawaye masu zafi da suka gangaro min irin wanda rabon in fitar da irinsu tun lokacin da mahaifina ya kore ni daga cikin gidanmu. Na haɗiye miyau saboda maƙoshina ya bushe na ce, idan na ce ban ji ɗacin rasuwar ‘yata ba ƙarya nake yi uncle, amma a matsayina na musulma dangana ya zama dole a gare ni. Bayan nan in yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiyar raya ta da ya yi na tsawon lokacin nan, saɓanin yadda kaka da mahaifinta suka so ta bar duniya tun tana ƙarama. Kuma dole in ƙara yi wa mahaliccina godiya saboda bai ɗauki ranta larurar da ya ɗora mata ba sai lokacin da so da ƙauna. Kowannen ma darasi ne babba. Ina addu'ar Allah ya sa ta zama mai cetonmu gobe ƙiyama. Ya sanya dukkan hannayensa biyu ya rungumo ni yana ci gaba da lallashina da maganganu masu sanyaya zuciya. Haƙiƙa ke ɗin mai tawali'u ce, Ubangiji ya miki ƙarfin imani Haka ake son musulmin ƙwarai ya kasance yayin da Ubangiji ya jarabce sa. Allah ya ƙara miki dangana da haƙurin rashi, Minat. Na amsa, amin uncle, sai dai ka sani kasancewa ta tare da kai matsayin jigo ya sa ka zama babban bangon jingina a gare ni, mai tare ni daga dukkanin yunƙurin faɗuwar da zan yi. Na gode da kyakkyawar kulawarka a gare ni. Nisa, ki dai ci gaba da haƙuri tare da jajircewa domin cin kowanne irin ƙalubale na rayuwarki. Na haƙiƙance ke jaruma ce. Allahumma amin. Amma ka san wani abu, wallahi ina tausayin halin da Rabi'a za ta kasance ciki. Ya gyaɗa kai, rasuwar ta girgiza kowa, ga yadda na samu labari kakanta da mahaifinta ba su daina kukan rashinta ba. Daga baya kenan uncle, ita dai ta huta da kwaramniyar duniya abinta. Nan ya kira min iyayena da sauran waɗanda suka dace ta ɓangarena, muka yi wa juna gaisuwa. Na daɗe da Rabi'a a waya ina yi mata nasiha tana kuka har ta sanya ni nima muka jima muna jimami al'amarin Ubangiji. To me za mu iya yi da tsarin Rabbana sai shukura. Har an yi sadakan kwanaki 7 da rasuwar Ummi, Haruna bai daina zub da hawaye ba. Al'amari ya koma mishi kamar mara. Don har da 'yan suturinta da Inna Saratu ta ce a sadaukar ya kama ya riƙe. Wai shi ba za a bayar ba. Baba Haladu tun yana faɗa ya koma rarrashi. Ita kuwa matar da ta ga yana kuka sai ta yi tsuki ta ce, ai har da mugun bakinka ya kashe Ummi, dan so nawa ka rinƙa faɗin gara mutuwarta da ka baiwa wani riƙonta. Sai Gwaggo Habi ta ce, lallai kam ya yi wauta a lokacin, babu irin kwaɓar da ban yi ba, amma ƙaddara ta riga. Gwaggo Dudu kuwa al'amarin da ya faru da jikanyarta ya sa ta nutsu ta daina katsalandan balle ziga a cikin al'amarin kowa. Ga ta da abun faɗi nan a tattare da ita, dole ta yi shiru ko a goranta mata. Musamman da maganar ta fita waje, wasu sun fara tsegumi ana yaɗawa a unguwa. Allah ya fisshe mu tsaka mai wuya, ya tsare mu da zuri'armu. Kwana ɗaya a na biyu Hajiyata da Anty Aliya za su kira ni, kazalika 'yan uwana da Ubaida da na duk a ƙoƙarinsu na kwantar min da hankali kan rashin da na yi, to balle uncle da yake. A Najeriya kuwa rasuwar Ummi ya zama babban darasi. Haruna ya yi matuƙar canzawa ya koma salihi, da wuya a ji yana hargowa da masifa irin na da. Hasali ma lokacin ne ya mai da hankali wajen neman ilimin addini a makarantar Islamiyya ta maza da suke tafiya tare da amininsa Ila. Rabi'a kuwa har rama ta yi saboda kewar Ummi, gashi har zuwa lokacin ko ɓari bata taɓa yi ba balle a sa ran haihuwa. Kukan da ta kai wa Aminatu kenan yayin da ita Aminatu ta kira ta daga ƙasar Ingila. Ki tafi asibiti a duba matsalar ki Rabi'a, saboda a binciko musabbabin rashin samun haihuwar nan taki. Anty Ami, na ga Inna tana ta kawo min maganin gargajiya. Aminatu ta amsa, ya danganta da irin matsalar da ke damunki, wanda ba za mu iya cewa kowace iri ba ce ba tare da an yi ƙwaƙƙwaran bincike ba ta hanyoyin da likitocin da abin da ya shafa ke yi ba. Ki daure, za su bi daki-daki har sai sun gano damuwarki kana su yi ƙoƙarin magance ta ta hanyoyin da suka ƙware. Ƙwarin gwiwar da Aminatu ta bata ya sa ta yi shawara da mijinta inda ya bata mamaki wajen rashin musawa, har da bata kuɗin napep da na sayen kati. Ta nufi asibiti ba tare da ta shaida wa kowa ba a gidan balle a yi ta surutu. Ko da yake mai yin ya maɗiɗin Allah ya yi musu maganinta. Cikin da jikanyarta ke ɗauke da shi yana nan liƙe ya ƙi fita. Duk da uban saiwoyin da kakar ke kwana da yini jiƙawa tana ɗura mata don ya zube, ga uwar 'yar miji ya ƙi sauka daga fushin da ya yi balle ta koma ɗakinta. Ita da 'ya'yanta a cikin ɗakin Gwaggo Dudu tana kallon baƙin ciki kullum. Gidan Baba Sani al'amarin nasu barakallahu masha Allah, shagonsa sai haɓaka yake yi. Kullum kasuwa sosai ta buɗe mishi, musamman da yake kayan masarufinsa akwai rahusa sam baya cika riba, domin ciniki ya fi albarka a cewarsa.
Inna Saratu lafiya ya samu sosai, ko ciwon bayan da yake addabarta sai can ba a kan rasa ba. Takan ji shi idan ta yi aiki mai ɗan wahala, kuma ga kyakkyawar kulawa da take samu wajen 'ya'yanta da kowa ke ƙoƙarin ganin ya kyautata mata. Baba Haladu da wuri ba sai da aka ɗauki lokaci ya kai masa da kansa domin ya ba shi haƙuri. Baba Sani ya girgiza kai, Allah ya kyauta Haladu, ko wani ya nemi rancen kuɗina ta hanyar ka, ai na bar masa su albarka, ballantana kai da kanka. Kana nufin ba za ka amsa ba ko fushi ka yi? Haba Haladu, ka san abin da ya dame ka, tabbas ni ma ya taɓo ni. Kuɗin nan larurar ba ko mai daɗi ba, don haka ka bar su a haɗu can gaba kuma. Baba Haladu ya sunkuyar da kai, ikon Allah, tunda haka nan ne Allah ya bar mana zumuncinmu, na gode. Har ya miƙe zai tafi ya ja ya tsaya ya ce wa Baba Sani, har yanzu dai Aminatu bata sauka ba ko? A'a, muna nan muna jira da addu'a, ko yanzu aka ce ta sauka, babu musu. Baba Haladu ya gyaɗa, to Allah ya sauke ta lafiya, don Allah a gaida min ita, har yanzu dai ba mu yi magana ba ko da Ummi ta rasu. Baba Sani ya ce, Allah sarki, zan gaya mata saƙonka. Da yake cikin asibiti muke ban sha wahala ba, ko da naƙuda ta taso min, iyaka na sanar da likitoci sun bani lokacin da ya dace in shiga ɗakin haihuwa. Wata zuciya na raya min in kira uncle in shaida masa halin da nake ciki, wata na hanawa. Haƙiƙa ina buƙatar addu'o'insa da na iyayena na neman rabuwa da abin da na ƙunsa lafiya. Amma in domin wane ne, babu ranar da mijina ba zai yi min addu'a ba. Ko masallacinsu an san matarsa na ɗauke da juna biyu. Ba kuma nan London kaɗai ba, har Jigawa, Sokoto da Abuja, kusan duk inda 'yan uwansa suke. A dinga sanya ni cikin addu'o'i koyaushe. Na iya nasu ƙoƙarin, don haka na haƙiƙance Ubangijina mai amsa addu'o'in bayinsa ne. Zai amsa mana ya sa in sauka lafiya. Sai da naƙuda ta nisa ina kwance gadon haihuwa ina addu'a na rinƙa tunanin ai ban roƙi mijina gafara ba. To idan lokacina ya yi fa, na yi kuskuren rashin sanar da shi halin da nake ciki. Na cije leɓe yayin da wani azababben naƙuda ya mintsile ni, na rintsa ido ina addu'ar duk da sanyin na'urorin sanyaya ɗaki bai hana ni zufa ba. Likita da ke duba ni ta matso ta shafa min baya tana jinjina min. Wai bata ji ina ihu irin na yawancin matan Turawa idan za su haihu ba. Na gyaɗa kai a zuciyata na ce, ba ku san jarumta da juriya irin ta Bahaushiyar mace ba. Bayan haka ni Aminatu ai wannan haihuwa daban ce, a ‘yar sauƙi ce yanzu. Ni da ake zuba wa barkono a kasko ko Gwaggo Dudu ta kama ƙirjina ta ɗaure da zani tamau wai kar jariri ya haye min ƙahon zuci. Bala'i kala-kala babu irin wanda ban gani ba, kuma babu damun ko hawaye ya fito za a fara tiriran baki da dauriya. Abin da ya so wahalshe ni ma bai wuce kwanciyar ba. Ni Aminatu da durƙuso na saba haihuwata. Wani ciwon ya yunƙuro ni wanda ya katse mini tunani sai nishi. Alhamdulillah, Ubangiji ya sa na haihu lafiya. Kukan jaririna ya cika min kunne. Likita ta yanke zaren cibiya ta miƙo min ɗana, na rungume shi cike da farin ciki na shiga tofe shi da addu'o'i. Sanin da suka yi cewa ‘yan biyu ne a cikina ya sa suka shiga yi min aune-aune da manna wata na'ura domin tabbatar da lafiyar na cikin. Ni kuwa ina kallon ina zuba godiya. Ko da na san ‘yan biyun nake ɗauke da su a bayanin likitoci tun wajen awon, zuciyata bata gaskata ba, don haka ne ban shaida wa uban. Na fi son sai sun fito ya gansu da idanun. Na yanke shawarar kiransa tare da aminiyata Labiba, kuma kafin Uncle ya iso Allah ya nufe ni da sake haihuwar ‘ya mace lafiya. Ita ma na yi yadda na yi wa ɗan uwa. Tunda bai san na riga na haihu ba ya iso cikin a zatonsa naƙudar ce na fara, tun a waje aka fara yi mishi murna. Ya ƙaraso ɗakin da nake kwance a guje, ya yi tsaye a bakin ƙofa tukunna. Yana kallon cikin da duk da yana nan da girmansa ya na sakar mishi murmushi.
Double congrats, uncle, da gaske kin haihu Minat? Likita ta shigo tana dariya tana mishi bayani da harshen Turanci. Ya rungume ni cikin matuƙar so da ƙauna yana hamdala ga Ubangijinsa. Nan ya sake ni na miƙe domin mu je nursery ya ga abin da ya gani. Nurse ce ta ɗago mishi yaran ta gilashi. Ya gansu kowannensu gwanin ban sha'awa. Nan Labiba ta isko mu, ita ma ta rungume ni kana ta tsaya kallon yaran ta ce min, "Baki kyauta ba. Kika ƙi kira na sai afuwan dan Allah gwada haihuwar kaɗai." Uncle El Mu'az baki ya ƙi rufuwa, jama'a ku kwatanta yanayin da ya dace ya shiga bayan samun kyautar 'ya'ya biyu rigis daga mai share hawayen dukkan wanda ya kai mishi kuka kuma ya yi imanin babu mai bayar da irin wannan face shi ƙasaitaccen sarki. Bayan mun cika ƙa'idar hutawa a asibiti da aka yi aka sallame mu muka nufi gida. Mutanen gida sai murna da murna. Hajiya ta da Abba da Anty Aliya na shirin zuwa suna. Ta ɓangaren Uncle kuma Baffa da Hajiya Sa'ade, Humaira da Mahmud, ga Abdulkadir da Amira, lallai 'yan biyu sun yi kiran 'yan uwa. Tun da aka haifi Hassan da Husaina, mai sona ya musu huɗuba da sunan Al'amin da Rahinatu a matsayin sunan yankansu. Na ji daɗi, na yi murna sosai na jin wannan karamci da ya yi. Amma takwarorin nasa ba su sani ba sai da suka iso. Da suka ji kuwa tamkar an yi musu albishir, an yafe musu dukkanin zunubansu. Sun yi murna ƙwarai da gaske tare da yi wa 'yan biyu addu'o'i babu iyaka. Anty Aliya da Amira aka bari da ɗaukar hotuna. Bayan kusan koyaushe sai mun yi hira ta Skype. Hajiyata da Anty Aliya suka tsare ni da faɗa wai Uncle ya kai ƙarata cewar na yi mishi laifi. Na rasa abin da na yi sai da suka gaya min wai yana ƙorafin na yi naƙuda na haihu ni kaɗai ban kira shi ba. Na yi dariya, kai wallahi har na firgita. A zatona na yi wani babban laifi ne. Baki kyauta ba. In gaskiyar kike so Aminatu. Hajiya haba tunda na ga bai ce min komai ba na san. Anty Aliya ta dube ni, ke kuwa abin ki ga bawan Allah ya kashe ya tsare? Zan ba shi haƙuri anjima. Ya kamata lallai. Humaira ta gyaɗa kai, ‘yar uwa kina burge ni gaskiya. Ni ma ina son in iya irin takunki. Anty Amina, duk laifin da Uncle yake ƙorafin kin yi masa fa bai sa ya daina ririta ki ba. Har ji yake tamkar ya ɗauke ki ya goya a bayansa. Amira take bayani tana dariya. Hajiya ta ta girgiza kai, ke ma sai ki rinƙa yin abin da naki mijin zai goya ki. Muna kwatanta irin namu mom, amma soyayyar ‘yar uwata da uncle ɗin nan is so special. Allah ya ƙara ba ku zuri'a ɗayyiba. Bayan kowa ya kwanta, na kasa sukuni saboda tunanin ɓacin ran mai sona, don haka na miƙe a hankali. Na nufi ɗakinsa na iske shi zaune kan sallaya yana ta ganin haka ya sa na nemi ina jiransa. Sannan ya ɗaga hannu sama ya fara kwararo wa Ubangijinmu kirari yana ƙaurara yabonsa da tattausar harshe cike da ƙasƙantar da kai. Kana ya fara jefo addu'o'i waɗanda duk yawanci a kanmu ne, iyalinsa da iyayensa da sauran 'yan uwa da abokan arzikinmu. Duka kana ya roƙi alkhairan rayuwar duniya da fata yayin da farin ciki maras misaltuwa ya ƙara lulluɓe ni kafin ya shafa addu'arsa. Sai da ni ma na ɗora da tawa musamman na godiya ga mai duka da ya haɗa ni da miji ma'abocin addini da sanin ya kamata. Mun shafa ya juyo gare ni ya tambaye ni cikin kulawa irin tashi, yaya har yanzu baki kwanta ba? Fatan ba wata damuwa. Na tashi na koma kusa da shi, na kwantar da kaina bisa kafaɗarsa na amsa, ya za a yi in yi bacci? Ban baka haƙurin laifin da na yi maka ba. Ya tallaɓo fuskata yana murmushi. Ni kuwa wane irin laifi ne ya hana min uwar ‘ya'yana bacci ga gajiya a tare da ita? Wanda ka kai ƙara na mana na faɗi cike da shagwaɓa. Amma ke ma fa akwai ki. Ai ni na manta da wannan, amma tun da Hajiyar taki ta yi miki magana, sai ki gyara gaba idan za ki sake haihuwa ki amince mu yi naƙudar.
Da haihuwar tare kawai shine buƙatata, Minat. Na yi murmushi kamar abin da za a ƙara yi gobe ko jibi, Uncle. Amma na ji batunka. Insha Allah zan ɓoye cikin sashen tunanina na kwanyata domin biyan buƙatarka muddin zan faranta maka rai. Yawwa 'yar amana, godiya nake. Da me kuma, Uncle? Da kika kasance uwar 'ya'yana, farin cikin rayuwata, mace ta gari a gare ni, ina addu'ar ki kasance farar uwa abin alfahari ga zuri'armu. Idan ina tare da kai, ba na shakku ko haufin yin duk abin kasancewarka uban 'ya'yana mai sona da ƙaunar dukkanin abin da nake so. Ina komawa ɗakina bacci mai daɗi ya ɗauke ni dalilin sanin cewa mijina zai kwanta da farar zuciya ƙal don na ƙara. Bayan tafiyan 'yan uwana, Nani ya nema min da yayyinsu masu ji da su Abdulkair da Salman. Mun shaƙu da aminiyata Labiba sosai kasancewar halayenmu sun zo kusan ɗaya. Haɗuwata da ita ya sa idanuna suka buɗe sosai a birnin London saboda sun daɗe ita da iyalanta. Mazajenmu da sai a masallaci kawai suke haɗuwa su gaisa yanzu sun zama abokan juna. Shekara kwana, in ji Bahaushe. Gani ina shirin komawa ƙasata karo na biyu. Mun gama shirinmu tsaf, duk da yake tafiyar daga ni sai yarana za mu yi, Uncle na da ya dai yi sana'ar tasa. Bayan kuɗi da ya zuba min cikin akawunt ɗina domin hidimomin 'yan uwa da abokan arziki. Jariraina na da watanni 3 kacal a duniya muka isa ƙasar Najeriya kuma kana na wuce Jigawa muka isa Kazaure da ba su samu daman ganin su ba su gan su. Kwanakinmu 2 sa'an nan muka isa Abuja wajen su Baffa. Na ji daɗin ganin mai renon da Hajiya Ruƙayya ta nemo min a bisa umarnin mai sona duk da bai faɗa min shirinsa ba. Sai da na ga dattijiyar mai kamala da fara'a. Yana kiran waya na yi masa godiya ya ce, "Menene na godiya, Minat? Wajibi a nema miki wacce za ta taya ki hidimar yaran nan. Ina tunanin ma a nema mata biza in zai yiwu ku dawo tare saboda zan fi ƙaunar yarana su tashi da renon musulma Bahaushiya saboda tarbiyyarsu. Ko me kika ce?" Na ce, "Duk yadda ka ce ba ni da ja. Sai dai samun bisa da wuri ne shaƙaƙi. Kin san dai muna da mutane a embassy." To Allah ya taimake mu, na gode da kulawarka. Dattijuwar za ta yi sa'ar Inna Halima, sunanta Hassana. Sai na fara kiranta Inna ita ma mutuniyar Dutse ce, ta yi aure a Maiduguri. Rikicin Boko Haram ya ritsa da mijinta da yara shida, duk an kashe su. Allah ya kuɓutar da ita. Ta gudo ta dawo gida shine take neman sana'a domin rufawa kai asiri da kamewa daga roƙe-roƙe. Daga Abuja sai birnin Shehu inda 'yan uwa suka yi mana kyakkyawar tarbo tun daga filin jirgi har zuwa unguwar Kalhu. Nan ma abin mamaki gida cike da jama'a. Banda su Anty Aliya da Hajiyata, ya Ubaida da Na'ila da Zainab, maƙwabta ma sai tururuwar shigowa suke yi. Ganinmu musamman Hassana da Husaina. Sunayen da nake kiransu kenan domin karrama ainihin sunayen iyayen gidana da suka ci. Barakallahu masha Allah. Kai waɗannan yara da kyau. Ga kalaman da mutane ke faɗi kenan yayin da iyayena suka rasa inda za su saka mu domin farin ciki. Ni kuwa sai murna da jin daɗin ganin canjin da suka samu nake yi yayin da suke labarta min irin ɗawainiyar da mijina ke yi da su. Bayan duk an natsa da raba wa kowa tsarabarsa, na ajiye na mutanen gidan Baba Haladu a gefe da niyyar bin umarnin iyayena. Na shiga gidan in yi musu gaisuwar rashin Ummi. Ya Ubaida ta ce ta ɗauka su ya dace su taho. Ki shiga ki gaishe su. Ai komi ya wuce ta ɓangaren mu tunda Allah ya raba gardama, in ji mahaifina. Anty Aliya ta ce in shiga da 'yan biyun su gansu. Na'ila ta ba da goyon baya. Na kalli ƙanwata da nata cikin ya tsufa ina ta addu'ar Allah ya sa ta haihu ina nan ita da Humaira.
Na yi murmushi na ce, "Na san dalilin da ya sa kika ce haka. Wallahi so nake Haruna ya gansu ya." Sai da na yi kwanaki 2 muka nufi gidan Baba ɗauke da alkhairan da na kawo musu, gaba ɗayan manyan gidan da yaransu, ban cire kowa ba. Na sallama gidan da na yi, amma aka ƙare da yi mini korar kare tamkar ba su taɓa sanin inda na fito ba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.